Duk matar da kaga ta ci gaba a matsayinta na matar aure, ko a business ne, ko a karatu ne, ko a nutsuwa ne, kai ko a kwalliya ne, to wallahi taimakon Allah ne, taimakon mijinta ne. Mijinta ne ya so, alfarmarsa ce, kuma taimakon Allah ne da ya bata miji na gari. Amma duk asalinki, duk gatanki, duk iliminki, duk sana'arki, in kika haɗu da miji wallahi ba na arziki ba, mijin banza, wallahi sai kin dakushe. Kowaye ubanki, sai kin dakushe. Duk kwakwalwarki sai ta dakushe, sai kin da kina da depression in kika samu wallahi mijin banza, sorry. Don haka in Allah ya azurta ki da miji mai ƙaunarki tsakani da Allah, mai son ki, kika ga kina business, Allah yana buɗa miki, wallahi ba wayanki ba ne ba, taimakon Allah ne kuma taimakon mijinki ne. Ki gode wa Allah, ki gode wa mijinki. Ko kwalliya kike, kika ga tana hawa jikinki, ana cewa kin kai, to wallahi mijinki ne. Ki gode wa Allah, ki gode masa, taimakon Allah ne, taimakon mijinki ne. Dan duk wani lissafin ya mace idan ta da mijin banza, wallahi sai ya dakushe ta, ta koma abin tausayi. Ko me ya mata kuwa. Don haka Allah ya saka mazajen wanda suke barin matan suke yin neman halak, suke supporting ɗin business ɗinsu, suke supporting ɗin karatunsu, Allah ya saka musu da alkhairi. Domin ko sana'ar kike, in miji bai ga dama ya takure ki, baya miki komai, ya saka miki ragama, yake barin ki a cikin takura, yana waye waye, duk sai kin birkice, kin haukace. Ko kin saka sutura ba za ki kyau ba, ba za ki tsari ba, saboda komai na buƙatar kwanciyar hankali. Don haka mazan da suke barin matan suke sana'a, suke goya musu baya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Ku ko matayen nan, ku riƙe mazajen ku hannu bibbiyu. Duk abin da suke so ku fi su so, wanda ba sa so ku fi su ƙi, saboda tabbas kin yi dace da miji mai ƙaunarki, kuma mijin ƙwarai, mijin arziki, abin alfahari.